Jifa ranar 11 da 12 ana yi ne bayan gocewar rana daga tsakiyar sama ba da zawal. Amma su abin da suka ce, alhazan Najeriya za su yi jifa ne kabla zawal, lokacin da aka ba su kenan.
Kauran Bauchi Media TV.
Idan wani ɗan Najeriya ya je bayan zawali za su iya hana shi, saboda a rage cunkoso. Kuma daman duk shekara suna canzawa. To kun ga ire-iren waɗannan yana da kyau da farko mu san ainihin ga abin da yake rubuce a cikin littafi, sannan kuma ga abin da lalura ta kawo. In mutum ya fahimci wannan, to zai samu natsuwa. Don haka, tunda mata su ne za a fara ɗibawa, kuma kaga mata su ba sai sun sanya ihrami ba, kayayyakin jikinsu ne, ba mamaki har za a kai asuba ba su kare ba, domin saboda suna da ɗan yawa haka, kuma ba mu kaɗai ba ne waɗanda za su yi zirga-zirga a kan hanyar da ɓangaren suna da yawa. Saboda haka wannan ya gwada in dai har za a ɗibi maza bayan sallar asuba a kai su Mina, to wannan yana da kyau mutum ya sanya ihraminsa ya wanka, ya sanya ihraminsa ya ɗauki niyya. Tun da dama wajen ɗaukar niyyarsa a Makka ne, wato haramin Makka, sai ya ɗauki niyya sai ya tafi. Amma idan lalura ta sanya mutum za a zo a kwashe shi da daddare kamar ƙarfe 12 ko kuma a ce ƙarfe 3, to nan ma zai iya sanya ihraminsa ya fita da ihrami tun da abin ya zama lalura. Domin idan ya je wajen tun da abin da ya rage kaɗan ne kawai, to gara ya fita da ihraminsa. Idan ya je sai ya sallan asuba ɗinsa a ainihin Mina, sai kuma ya kwanta ya ƙarasa ainihin baccinsa. Kuma the same problem, idan aka zo tafiya Arfa ma sun ce da daddare za a kwashe mutane, in ba haka ba to waɗansu za su je su yi tsayuwan arfansu ba a filin da ya kamata ba. To irin wannan tun da har mutum zai kai wani yankin dare a ciki, to kun ga saɓanin zai ɗan yi sauƙi akan a ce bai kwana kwata-kwata ba. Kuma hasali ma tsayuwan Arfa baya farawa sai idan rana ta goce daga tsakiyar sama, daga nan har ya zuwa faɗuwar rana. Wannan shi ne yafi muhimmanci. Idan mutum bai samu damar tsayuwar Arfa a daidai wannan lokaci ba, to tun daga faɗuwar rana har ya zuwa fitowar alfijir, wato lokacin tsayuwar Arfa ne. Saboda haka shi wannan baya da mushkila. Dama maganan ka ɗan samu maganan kwana, to ba za ka samu kwana cikakke yadda kake so ba. To tun da abu ya zama lalura, a haƙura haka. Wannan tafiya Mina, idan har za a tafi kafin a yi sallan asuba, to babu laifi mutum zai iya sanya ihraminsa, tunda nan ainihin Makka nan ake ɗaukar niyya, sai ka sanya ihraminka. Kuma babu laifi ma don ka fara labbaik Allahumma labbaik, sannan ka je Mina ka karasa kwanakin ka Mina, ba wato kwanan ka Mina. Sai dai idan an je za a yi sallan azhar da la'asar, to za a samu ma magariba da isha'i duka za a yi a Mina. Sai dai kun san sallan da ake a Mina dama ana takaitawa ne kamar ƙasar ne, sai dai Mina kuma ba ta da nisa sosai. Mina tana cikin kamar wani yanki ne na Makka. Muzdalifa ma tana cikin yankin Makka ne. Arfa ita ce take wajen abin da kuma a jere suke. Sai an je Mina, a je Muzdalifa, a je Arfa. Lokacin da aka gama da Arfa sai a dawo tsakani Muzdalifa inda za a kwana. In aka kwana kuma sai a sake dawowa baya. Kamar yadda ka tafi haka, haka za ka sake dawowa baya. To amma da yake akwai cunkoson mutane ga abubuwa da yawa, shi yasa ake rikicewa. Amma abin very simple, yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Saboda haka in mutum ya tafi Mina, kaga zai samu mai yiwuwa sallan asuba, sallan azahar, sallan la'asar da kuma magariba da isha'i. Huɗu ana yi biyu ne. Sannan kuma in aka je Arfa, to nan ma wasu za su yi sallan asuba a Arfa. Wannan ba matsala ba ne. Sai dai ba daga sallan asuba ake fara tsayuwan Arfa ba. An kai ka da wuri ne don kar a samu matsala. Saboda haka in an zo an yi azahar da la'asar an taƙaita su a Arfa, to kuma sai a fara tsayuwan Arfa. A yi addu'o'in da za a yi da ambaton Allah har zuwa magariba. Sai a dawo Muzdalifa a yi magariba da isha'i. Wani lokaci saboda tsaban cunkoso, magariba da isha'i ma a Arfa ake yi. To kaga ya zama lalura, babu matsala. Tunda idan ka zo Muzdalifa, ko da baka samu full kwana gaba ɗaya ba, da sauƙi. Tunda musulunci ya sauwaƙe ma tsofaffi da marasa lafiya da mata waɗanda suke da nauyin jiki, Ce idan suka zo kawai suna iya wucewa. To kun ga da mutum ya san waje, to yana iya zuwa kawai, gara ya ƙarasa ya yi jifansa da asuba ya wuce tun kafin ribibin mutane da yawa. To amma da yake ba a san wurin ba, shi yasa sai ka ga mutum ya zo ya tsaya a Muzdalifa ya jira yan uwansa. To ina ganin dai insha Allah ta'ala ba za a samu matsala ba. Muna tare da alhazai, duk inda aka je wata gaba za mu yi cikakken bayani. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa ainihin gwamnati ta turo mu. Da dama daga cikin mu masu official official ɗin nan, ba kuɗaɗen mu ne muka biya ba, gwamnatin jihar Bauchi ta biya mana. Duk da manyan mu da ƙananan mu, dukkan mu gaba ɗaya.